Wasu sun fito suna cewa ai kowane annabi na da daraja, ai su ba sa zagin annabin, ba su zagi annabin Kirista ba, wai Yesu Almasihu suke kira annabin Kirista. Shi yasa na sa wa'annan hotunan da Adam Ashaka da Baban Chinedu da Hayatuddin da dukansu, ba wanda gaba ɗaya ma duniyar Musulunci a nan arewacin Najeriya kullum ma zagin Almasihu suke. Domin mu a matsayinmu na Kiristoci, in ka ce Almasihu ba Allah bane, ka zagai. In ka ce Almasihu ba Allah bane, ka zagai. Ka ɗauki littattafanmu na Kiristoci, littafi mai tsarki Bible, ka je kana wa'azi da shi, kana jawo ayoyi, kana fassara su yadda ka ga dama san rai, zagi ne. Amma muka ci gaba da wannan zaman lafiya da Ubangiji ya ce iya yadda yake yiwuwa a gare ku. Kuma a matsayina na Bahaushiya, ba jin Hausa ne ba, daga tsatsan Hausa na fito, shan Hausa ne a nono. In kai ba Fulatani ne baka san ma'anar zagi ba, ni na san ma'anar zagi. Ina tabbatarwa da duniya cewa a Hausance Pastor Emmanuel bai zagi annabin Musulunci ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So ƴan uwa, kun ji bayanin da wannan baiwar Allah ta yi. Ta ce daga cikin musulmai akwai masu zagin Yesu Almasihu. Ta kira sunan Adamu Ashaka, Baban Chinedu, Hayatuddin, ta ce muna zagin Yesu Almasihu. Ya muke zagin Yesu Almasihu? Ya ce ai mun ce Yesu Almasihu ba Allah bane. Su kuma a wurinsu idan ka ce Yesu Almasihu ba Allah bane, ai ka zage shi. Wannan bawan Allah, wallahi ban taɓa ganin munafuki, duk wata siffa ta munafurci, munafuki da sunan addini, munafuki wanda munafurcin shi fito fili irin wannan Nura Khalid din ba. Munafuki wanda munafurcin shi fito fili irin wannan Nura Khalid din ba. A zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana ikirarin kai malami ne, malamin addini, har kai bidiyo kana, na san da yawa daga cikin ku sun ga bidiyon shi, zama ban sa bidiyon ba. Kana nuna ma to ai ma zagin Annabi da aka yi, musulmai ne suka buɗe ƙofa aka zagi Annabi. Shi wanda ba Allah da ya zagin Annabin, kai ka san shi yanzu, kai ne ka san shi da na san shi fiye da shekara nawa da ya wuce. Ka shiga page ɗina ka ji bayan maganganu na tsakanina da shi. Na san shi, ya san ni. Tsara ga wannan zagi Annabi Muhammadu halin shi ne. Na sa wani bidiyo kwanaki wanda ya ce ya yi bidiyo ya zagi Annabi Muhammadu sau 500. Abin da ya faɗa ma tsabar munafurci, a zagi Annabi Muhammad kana cewa musulmi ne suka buɗe ko ba. To yanzu wannan baiwar Allah ta ce duk wanda ya ce Yesu Almasihu ba Allah bane, Annabi Isa ba Allah bane, a wurin su ya zagi Annabi. Kaga yanzu in ana so a samu zaman lafiya a ƙasar nan, dole he musulmai su daina cewa Yesu Almasihu ba Allah bane. Kaga a musuluncin ma an rusa shi, musuluncin ma an rusa shi. Sannan kai da kake ɗaure mata gindi, kai ka yadda Yesu Almasihu, Annabi Isa Allah ne da kake ɗaure mata gindi? Qur'ani yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Kuma wannan abu biyun shine aqidan duk wani Krista na duniya. Ya yadda Yesu Almasihu Allah ne, kuma ya yadda da Trinity. Kuma Qur'ani ya ce duk wanda ya yadda Yesu Almasihu Allah ne, kafiri ne. Wanda ya yadda Allah is one in three in a Trinity, Allah ya ce is a pure disbeliever, is a disbeliever of the high degree. Idan musulmai suna so a zauna lafiya yanzu, ya dai mu daina wa'azi akan Yesu Almasihu Allah ne. Kaga ka zama cikakken munafiki. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ku inda kai la tattakizul yahuda wan nasara auliya, kar ku riki Yahudawa da Nasara, Kristoci, auliya, su suke jibantar al'amarin ku. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya riƙe su a cikin ku, fa innahu minhum, shi ma ya koma cikin su, kamar yadda wannan Nura Khalid din ya koma cikin su. Wata ma Allah ya ce allazina yattakizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Shine abun da kai kana ɗaurewa kafirai gindi akan musulmai ƴan uwanka, a zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da sunan ma, na rantsa da Allah ban taba ganin matsiyaci matsiyaci a cikin rigar malunta irin wannan Nura Khalid din ba. Abu bai taba faruwa tsakanin musulmai da Kirista a tarihin ƙasar nan. Ka ce musulmai suna da gaskiya, duk abin da ya faru tsakanin musulmai da Kirista, Kiristoci ne suke da gaskiya wurinka, saboda dan munafuka ne kai. Dama ana ta ce kuje, ni dai ba na tabbata akan cewa dama kwangila ka gano na interfaith, kwangila ka gano na je har abada kai baka zaka daidaita musulunci da kafirci ba wallahi. Tunda Allah bai daidaita ba, kai ka isa ka daidaita? Who are you?
Wallahi nake ga ban taba ganin munafiki. To kai yanzu ka ce musulmai suka buɗe ƙofa, idan ba gashi yanzu ta ce duk wanda ya ce Isa ba Allah ba ne ya zage su. To yanzu mu daina cewa Isa ba Allah ba ne? Qur'ani ya ce mu ce Isa ba Allah ba ne, sai mu daina faɗa saboda dan munafuka ne kai Nura Khalid. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da yawa daga cikin musulmi wanda ba su wannan mutumin ba, in ya zo yi magana akan zaluncin gwamnati ana wani heli, cikakken munafiki ne, na rantsa da Allah. A zagi Annabi Muhammadu har ka zo kana faɗa wannan magana saboda dan matsiyaciya ne kai. To kai ridda ko ba cikin Kiristoci musan kana tare da su. Da yawa ba daga cikin Kiristoci ƴan uwansa sun yi bidiyo sun ce abin da ya ba daidai ba ne. Kiristoci ƴan uwansa ba sun ce abin da ya ba daidai ba ne. Kai kana musulmi, ka zo ka nuna ma abin da ya laifi ma musulmai ne, in ana so a daina zagi Annabi Muhammadu a da musulmai da sauransu. Wallahi tallahi Nura Khalid, ka gyara halinka. In ba haka ba, wallahi tallahi in kai wasa za ka mutu a wajen musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wasu sun fito suna cewa ai kowane annabi na da daraja, ai su ba sa zagin annabin, ba su zagi annabin Kirista ba, wai Yesu Almasihu suke kira annabin Kirista. Shi yasa na sa wa'annan hotunan da Adam Ashaka da Baban Chinedu da Hayatuddin da dukansu, ba wanda gaba ɗaya ma duniyar musulunci a nan arewacin Najeriya kullum ma zagin Almasihu suke. Domin mu a matsayinmu na Kiristoci, in ka ce Almasihu ba Allah ba ne, ka zagai. In ka ce Almasihu ba Allah ba ne, ka zagai. Ka ɗauki littattafanmu na Kiristoci, littafi mai tsarki Bible, ka je kana wa'azi da shi, kana jawo ayoyi, kana fassara su yadda ka ga dama san rai, zagi ne. Amma muka ci gaba da wannan zaman lafiya da Ubangiji ya ce iya yadda yake yiwuwa a gare ku. Kuma a matsayina na Bahaushiya, ba jin Hausa nai ba, daga tsatsan Hausa na fito, shan Hausa nai a nono. In kai ba Fulatani ne baka san ma'anar zagi ba, ni na san ma'anar zagi. Ina tabbatarwa da duniya cewa a Hausance Pastor Emmanuel bai zagi annabin musulunci ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So ƴan uwa, kun ji bayanin da wannan baiwar Allah ta yi. Ta ce daga cikin musulmai akwai masu zagin Yesu Almasihu. Ta kira sunan Adamu Ashaka, Baban Chinedu, Hayatuddin, ta ce muna zagin Yesu Almasihu. Ya muke zagin Yesu Almasihu? Ya ta ce ai mun ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Su kuma a wurinsu idan ka ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne, ai ka zage shi. Wannan bawan Allah, wallahi ban taɓa ganin munafiki, duk wata siffa ta munafurci, munafiki da sunan addini, munafiki wanda munafurcin shi fito fili irin wannan Nura Khalid din ba. Munafiki wanda munafurcin shi fito fili irin wannan Nura Khalid din ba. A zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana ikirarin kai malami ne, malamin addini, har kai bidiyo kana, na san da yawa daga cikin ku sun ga bidiyon shi, zama ban sa bidiyon ba. Kana nuna ma to ai ma zagin Annabi da aka yi musulmai ne suka buɗe ƙofa aka zagi Annabi. Shi wanda ba Allah da ya zagin Annabi, kai ka san shi yanzu, kai ne ka san shi da na san shi fiye da shekara nawa da ya wuce. Ka shiga page ɗina ka ji bayan maganganu na tsakanina da shi. Na san shi, ya san ni. Tsara ga wannan zagi Annabi Muhammadu halin shi ne. Na sa wani bidiyo kwanaki wanda ya ce ya yi bidiyo ya zagi Annabi Muhammadu sau 500. Abin da ya faɗa amma tsabar munafurci, a zagi Annabi Muhammad kana cewa musulmi ne suka buɗe ƙofa. To yanzu wannan baiwar Allah ta ce duk wanda ya ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, a wurin su ya zagi Annabi. Kaga yanzu in ana so a samu zaman lafiya a ƙasar nan, dole he musulmai su daina cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Kaga a musuluncin ma an rusa shi. Musuluncin ma an rusa shi. Sannan kai da kake ɗaure mata gindi, kai ka yadda Yesu Almasihu, Annabi Isa Allah ne da kake ɗaure mata gindi? Qur'ani ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Kuma wannan abu biyun shine aqidan duk wani Krista na duniya. Ya yadda Yesu Almasihu Allah ne, kuma ya yadda da Trinity. Kuma Qur'ani ya ce duk wanda ya yadda Yesu Almasihu Allah ne, kafiri ne. Wanda ya yadda Allah is one in three in a Trinity, Allah ya ce is a pure disbeliever, is a disbeliever of the high degree. Idan musulmai suna so a zauna lafiya, Yanzu ya dai mu daina wa'azi akan Yesu Almasihu Allah ne. Kaga ka zama cikakken munafiki. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ku inda kai la tattakizul Yahuda wan nasara auliya, kar ku riki Yahudawa da Nasara, Kristoci, auliya, su suke jibantar al'amarin ku. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya riƙe su a cikin ku, fa innahu minhum, shi ma ya koma cikin su, kamar yadda wannan Nura Khalid din ya koma cikin su. Wanda ma Allah ya ce allazina yattakizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, shine abun da kai kana daurewa kafirai gindi akan musulmai 'yan uwanka, a zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da sunan ma, na rantsa da Allah ban taɓa ganin matsiyaci matsiyaci a cikin rigar malunta irin wannan Nura Khalid ɗin ba. Abu bai taɓa faruwa tsakanin musulmai da Kirista a tarihin ƙasar nan. Ka ce musulmai suna da gaskiya, duk abin da ya faru tsakanin musulmai da Kirista, Kiristoci ne suke da gaskiya wurinka, saboda ɗan munafuka ne kai. Dama ana ta ce ya guje ni dai ba da tabbata akan cewa dama kun yi lakakabo na interfaith, kun yi lakakabo na dai har abada kai baka zaka daidaita musulunci da kafirci ba wallahi. Tunda Allah bai daidaita ba, kai ka isa ka daidaita? Who are you? Wallahi nake ga ban taba ganin munafiki. To kai yanzu ka ce musulmai suka buɗe ƙofa, idan ba gashi yanzu ta ce duk wanda ya ce Isa ba Allah bane ya zage su. To yanzu mu daina cewa Isa ba Allah bane? Qur'ani ya ce mu ce Isa ba Allah bane, yayi mu daina faɗa saboda ɗan munafuka ne kai Nura Khalid. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da yawa daga cikin musulmi wanda ba su wannan mutumin ba, in ya zo yi magana akan zaluncin gwamnati ana wani heli, cikakken munafiki ne, na rantsa da Allah. A zagi Annabi Muhammadu ka zo kana faɗa wannan magana saboda ɗan matsiyaciya ne kai. To kai riddan ko ba cikin Kiristoci musan kana tare da su. Da yawa ba daga cikin Kiristoci 'yan uwansa sun yi bidiyo sun ce abin da ya ba daidai ba ne. Kiristoci 'yan uwansa ba sun ce abin da ya ba daidai ba ne. Kai kana musulmi, ka zo ka nuna ma abin da ya laifi ma musulmai ne, in ana so a daina zagi Annabi Muhammadu a da musulmai da sauransu. Wallahi tallahi Nura Khalid, ka gyara halinka. In ba haka ba, wallahi tallahi in kai wasa za ka mutu a wajen musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.